Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kiran rabo kashi na 20. Didi ta ce, "Ta zai fito, Hajja? Ta ya Umar zai fito bayan furucin da sanata ya yi a kansa? Hajja, sanata ne fa ya saka aka kama shi. Dawo Umar gida abu ne mai matuƙar wahala." Hajja ta ajiye zuciya ta ce, "Kar ki damu Aisha. Zan yi wa mahaifin Salma magana ko ya san sanata ɗin. Ɗan kwangila ne, wataƙila suna da wata alaƙa da shi. Ki kwantar da hankalinki, mu bi komai a sannu, kake damu." Didi ta goge idanunta ta ce, "To Hajjiya, na rasa inda zan kai kuka na, shi yasa ka na zo gare ki." Hajji ta dafa ta cikin tausayi ta ce, "Kar ki damu. Insha Allah yanda kika kawo min kukanki, zan zama silar share miki hawaye." Salma, ba ta ruwa ta sha, ta faɗa tana kallon Salma. Salma ta miƙe ta kawo mata ruwa, ita kanta tausayin Didi take ji. Ruwa ta sha tana jan numfashi cikin tashin hankalin da take ciki. Hajji ta dinga rarrashin ta tana bata baki har ta ɗan nutsu. Sannan ta ce bara ta koma gida ta dawo. Bayan ta fita, Salma ta yi tsaki ta ce, "Wannan Umar ɗin da ɗaukar dalaba gammo yake. Ina shi ina soya da 'yar gidansa na Tasagir, banda ɗage irin nasa. Haka kawai ya tayarwa da baiwa Allah hankali, bata ji ba bata gani ba." Hajji bata ce komai ba, ta san Daɗi zai zo tunda Juma'a ce, ta yi alƙawarin yi masa magana. In yana da hanya a fito da Umar ko dan saboda Didi ɗin. Da yamma ko sai ga Daɗi, bayan sun gaisa da Hajji take yi masa bayani akan Umar. Daɗi ya ce, "Wani sanata ɗin kenan?" Hajji ta kalli Salma ta ce, "Salma, me ma ta ce sunansa?" Salma ta ce, "Daɗi, Sanata Sagir take nufi." Daɗi ya ce, "Kai, shi saka aka kama shi?" Hajji ta ce, "Eh, shi ne. In kana da hanya kai masa magana dan Allah, ya sako shi, ko dan ‘yar uwarsa da ba ta da kowa sai shi." Ta shiga damuwa sosai. Allah kaɗai ya san halin da za ta iya shiga in aka ce Umar ba zai dawo ba. Daɗi ya ce, "Hajiya, na san shi, amma ba da wata kyakkyawan mu'amala da shi gaskiya, saboda mutumin ba shi da kirki ko kaɗan. Ba shi da kirki, bai san kirki ba. Ba kuma shi da ɗaga ƙafa kwata-kwata. Amma zan bincika a mutane na inda akwai wanda yake mu'amala mai kyau da shi, sai a yi masa magana. Ko Ali zan tambaya, ko shi ko Kabir. Amma fitowarsa gaskiya da wahala." Hajji ta sauke numfashi ta ce, "Don Allah ka hanzarta." "Insha Allah zan yi, Hajja. Yawwa, Allah ya albarka." "Amin Hajja. Batun tafiya ku umara, yaushe yake ganin za ku je?" Hajja ta ce, "Duk sanda aka ce a shirye nake." Daɗi ya ce, "Shikenan Hajja. Za ki ji ni insha Allah." Ta amsa tana ta addu'a, yana amsawa shi da Salma. Hajji ta ce, "Na san Alama yana hanya. Wannan karan kayi masa shiga sauran kai na Saudiya. Kabir da ma shi ya ce Ingila zai kai ni. Na ce Kabira na yi miya a can. Wai ki huta." Daɗi ya dariya ya ce, "Ɗan rigima kenan." Daga nan suka yi sallama, Daɗi ya tafi. Bayan sallama magariba, Hajja ta tura Salma ta kira mata Didi, suka dawo tare. Hajji ta bi ta da kallo ganin duk ta firgice. Ta ce, "Aisha, ki kwantar da hankalinki dan Allah. Kalli yadda kika firgice lokaci ɗaya." Didi ta zauna kusa da Hajji tana murmushi kaɗan kaɗan. Hajji ta ce, "Na yi magana da mahaifin Salma, ya ce min shi ba shi da wata alaƙa mai kyau da sanata. Amma akwai wanda zai yi wa magana, zai same shi, in Allah ya taimaka za a dace. Amma ya maimaita min ba shi da kirki, sai dai mu dinga addu'a kawai." Didi ta ajiye zuciya cikin sanyi ta ce, "Allah ya sa, Hajja." Hajja ta ce, "Amin. Sannan ki ɗauko abin da za ki ɗauko a gidan ki taho nan ki kwana. In aka farga Umar bayana, akwai masu jin haushinsa da yawa. Za su iya cewa za su shigo gidanku. An san bai saba tafiya ya bar gida ba. In aka lura da bayanan za a iya samun damuwa." Didi ta ce, "To Hajja, amma babu abin da zai faru." "A'a dai, gwara dai ki dawo nan ɗin, hankali na zai fi kwanciya." Wayar Didi ce take ƙara, ta duba ta ga Abdulhamid ne yake yi mata waya. Ta kalli Hajja ta ce, "Hajja, Abdulhamid ne ya zo." Hajja ta ce, "To ya shigo gidan nan sai ku tattauna. Shiga sa gidan ku ke kaɗai daga ke sai shi babu daɗi." Ta ce, "To, bara na kira shi sai ya zo nan ɗin." Ta faɗa tana ɗaukar wayar ta sanar da shi inda zai zo. Kafin Hajji ta tura Salma ta shigo da shi. Da sallama ya shigo cikin kamalarsa ta koyaushe. Salma ta yi masa iso har falon Hajja, ya shigo ya gaishe da Hajji da girmamawa. Ta amsa tana cewa, "Yau ai wajen uwar gidan ka zo ko?" Murmushi ya ce, "Dama yau zuwan naki ne." Hajji ta ce, "Haba, shi ya saka ka sha kwalliya mana. Don wannan kwalliya ba ta amarya ba ce." Murmushi yana kallon Didi da bata da walwala sosai, duk fuskarta ta canja. Hajji ta ce, "Ya shirin biki, saura kwana nawa ya rage ne?" "Saura sati 6. Yanzu ma na zo akan batun gidan da za a je a gani saboda shirye-shirye." Hajji ta ce, "Kai, har saura mako 6? Lalle abu ya zo. Allah ya nuna mana ya tabbatar da alkhairi." Ya amsa da amin. Hajji ta ce, "Gashi tana cikin yanayi na damuwa. Umar ne aka kama shi a Abuja ba tare da laifin komai ba." Abdulhamid ya ce, "Subhanallah, yaushe hakan ya faru?" "Jiya. Bata sanar da ni ba, na ji damuwa a muryarta." Hajji ta ce, "Wallahi shine ya canja ta gaba ɗaya." Abdulhamid ya ce, "Ya aka hakan ya faru?" Labari Didi ta bashi, muryar ta har rawa take yi saboda damuwa.
Ya sauke numfashi bayan ta kai aya. Ya ce, "Case ne na manya gaskiya, tunda da kansa ya saka aka kama shi. Amma a shari'ance ba shi da hurumin kama Umar, dan bai yi masa laifin komai ba. To matsalar ita ce yadda ƙasar nan tamu take sai a hankali." Hajji ta ce, "Wannan gaskiya ne, amma za mu san abin da za mu yi insha Allah." Abdulhamid ya ce, "Ni ma zan yi ƙoƙari daga ɓangare na insha Allah. Kar ki dami, kin ji?" Ya faɗa yana kallon Didi. Kai ta girgiza, ba ta ce komai ba. Abdulhamid ya ce, "Amma ba ki kaɗai za ki kwana a gidan ba ko?" Ta ɗaga kai ta ce, "Hajji ta ce na zauna a nan." Gaskiya haka ya kamata. Za a iya amfani da rashin Umar don cutar da ke. Hajji ta miƙe ta basu waje, dama Salma ta shige ciki tunda ta ajiye musu ruwa da lemu. Rarrashin Didi ya dinga yi har sai da ya ga ta ɗan kwantar da hankalinta. Magana gidan da ta kawo shi ma ba su yi ba, don ya san ba a natsa take ba. Sai ta dawo hankalinta sa tattauna. Bai jima sosai bai saka ta kira masa Hajiya, suka yi sallama yana godiya sannan ya tafi. Didi ta ce, "Hajiya, bara na je gidan na kashe kayan wuta na dawo." Hajiya ta amsa mata sannan ta fita. Ba jimawa ta dawo gidan bayan ta kulle gidan, ta dawo falon Hajji ta zauna, amma gaba ɗaya ba ta jin daɗi. Sallama Bashir ta ji daga gate ɗin Hajiya, ta tashi da hanzari ta je ta ce, "Bashir, ya ake ciki?" Ya kalli Didi ya ce, "Didi, ina ta bincikawa. Na dawo Goje ce min kina gidan nan, shine na zo na ji lafiya, ko akwai wanda ya shiga gidan?" "Babu kowa. Hajji ta ce na dawo nan na kwana ne saboda gidan babu." "Haba Didi, muna nan fa. Wallahi ko kuda ba zai taɓa ki ba da niyyar cutarwa." Didi ta ce, "Gwara dai na zauna a nan ɗin Bashir. Dan Allah duk abin da ake ciki ka yi min waya." Bashir ya amsa, sannan ta dawo gida wajen Hajji gaba ɗaya ba ta da nutsuwa. Hajji ta ce, "Salma, kai ta ɗakin Naila ta huta." Salma ta raka Didi ɗakin Naila da yake a shirye tsaf, sai kamshin turaren ta yake yi. Murmushi dai nawa da Naila. Ta zauna a gefen gadon tana kallon kan madubin Naila da yake ajiye da kayan kwalliya. Kamar a gidan take rayuwa. Murmushi dai ta kalli Salma da ta kawo mata abinci, ta ce, "Salma, ni fa ba baƙuwa bace, ki daina hidima haka." Salma ta yi dariya ta ce, "Na sani Didi, hutar da ke ne." Didi ta ce, "Na gode. Ɗakin ƙanwata Naila sai ƙamshi, ga kayan kwalliya kamar tana ciki." Salma ta yi dariya ta ce, "Aljanna kwalliya kenan." Didi ta yi murmushi kawai bata ce komai ba. Salma ta fita, ita kuma ta ɗauki abincin ta fito ta zauna a kusa da Hajiya. Tana ci suna iya hira kaɗan kaɗan. Washe gari, Abuja. "Daddy, ina aka kai Faruk?" "Daddy, a dokance baka da right ɗin da zaka saka a kulle shi ba tare da yayi wani laifi ba. Yana da damar da zai kai ka ƙara kotu kuma dole a yi maka hukuncin aikata haka." Sai kuma ta daidaita muryarta ta ce, "Dad, ina yake? Dan Allah ka faɗa min inda ka kai shi." Ta faɗa tana zamewa a wajen tana kallon mahaifin nata. Shi tausayi take bashi sosai, gaba ɗaya ta fita daga hankalinta, ta koma wani iri kamar ba Narma ‘yar gayu mai aji ba. Kallon Mommy da take kallon sa, kafin ya sake kallon Narma ya ce, "Narma, ki nutsu." Narma cikin kuka ta ce, "Ba zan iya nutsuwa ba Dad. Ba zan iya nutsuwa ba, ina so na gan shi, ina kewarsa. Dan Allah Dad, kar ka cutar da shi. In aure na da shi ne baka so zan haƙura da shi, amma kar ka yi masa komai dan Allah Daddy. Ba shi da laifin komai, ni ce na fara son sa." Sanata ya kalle ta ya ce, "Na ce ki nutsu ko?" Zama tai tana share hawaye, ya kalle ta ya ce, "Ranar Monday zaki jingina da duk abin da kike yi. Zaki tafi London." Da sauri ta ɗauko kai ta kalle shi, murya na rawa ta ce, "Daddy, London, me zan yi a can?" "Ina so ki je ki huta, hankalinki ya dawo jikinki. Daga baya za a san abin da za a yi." "Dad, ba zan iya zuwa ko ina ba tare na san inda Faruk yake ba. Wai ina ka kai sa? Dad, wallahi bai cancanci wannan hukuncin ba. Laifina ne, ni ce na fara son sa. Kuma Daddy, kai min alƙawarin zaka bani duk wanda nake so. Na kuma kawo maka shi, ga sakamakon da ya biyo baya." Dad kallon da yake yi kamar bata cikin hankalinta, sai magana take yi mara kan gado kamar ba ita ba. Sai ya shiru bai ci mata komai ba. Narma ta ce, "Dan Allah Dad, ka taimake ni, ka bar Faruk ya tafi. Ka ƙyale shi, na yadda na haƙura da shi, ba zan sake cewa ina son sa ba." Mom ta kalli Dad sai ta miƙe kawai ta bar wajen. Jim kaɗan sai ga ta dawo. Ba jimawa sosai sai ga wani saurayi ya shigo. Mom ta taso ta riƙe Narma, yi mata allurar bacci. Mom ta kalli Dad ta ce, "Ni na kira shi, na lura Narma ba ta cikin hankalinta. Ya gama lalata min tunanin yarinyata. Na rantse da Allah na tsane shi, ba na son sa, ba na so ya rayu a cikin duniyar nan." Dad ya kalli Narma da ta yi bacci a wajen, ya kalli Mom ya ce, "Sai a hankali za ta dawo daidai, ita da ganinsa kuma har abada." Yana gama faɗa ya fita, don ya zama dole ya canza shiri akan Umar. Narma bacci ta yi ne sama da awa 7, don tun safe take bacci har bayan sallar la'asar. Sannan ta farka da sanyayyen gaɓoɓi. Da kyar ta iya wanka ta fito tana kallon kanta a madubi. Key ɗin mota ta ɗauka bayan ta shirya, ta fita daga gidan. Kai.
Kai tsaye wajen ɗan sandan da ya zo ya kama Umar ta je, ta ce tana so ta ga Umar. Da kamar ba zai kai ta ba, amma da ya ga ta dage sai ya saka aka raka ta inda aka ajiye Umar. Can ƙauyen Abuja ne, cikin wata unguwa da bata taɓa zuwa ba. Aka buɗe mata wani wulaƙantaccen gida ta shiga, ana biye da bayanta. Kallon gidan take yi tana hawaye, wai Umar ɗinta ne a cikin nan ba tare da yayi laifin komai ba. Da ta shiga, waje mai kyau aka ajiye ta, inda masu azabtar da shi ɗin suke nan aka bata ta zauna. Bouncers ɗin da suke gidan kaɗai abin tsoro ne. Narma sai kallon su take yi, domin kana kallon su ka san ba su da imani. In ka shiga hannunsu sai sun karya ka. Ita kam ta kasa zama, sai zagaye take yi. Tana ji an buɗe ƙofa, da sauri ta kalli wajen. A je zuciya ta sauke ganin Umar da kayan jikinsa da suka zo, amma kayan sun yi baƙi. Duk da ba baƙi sosai ba, amma sun yi duhu. Fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Sannan wahala ta bayyana ƙarara akan fuskarsa. Da gudun Narma ta taho inda yake za ta rungume shi, ya motsa ya ɗan ja baya kaɗan. Sai ta kalle shi tana kuka. Zubewa ta yi a wajen ta ce, "I'm sorry Faruk, I'm so sorry." Ta faɗa tana kuka sosai, tana durƙushe a gabansa. Bai ce komai ba, bai ma kalle ta ba. Idanunsa a rufe, babu abin da yake addabar zuciyarsa kamar ɓacin rai. Babu abin da yake damunsa kamar halin da Didi take ciki. Zaman inda yake da wahalar da ake bashi baya damunsa kamar barin Didi da yayi a gida ita kadai. Ya san tana can tana kuka, ya san tana can hankalinta a tashi saboda rashin ganinsa. Wannan tunanin ya fi halin da yake ciki ƙuna da raɗaɗi a zuciyarsa. Narma ta ce, "Na yi maka alƙawari zan yi duk da zan yi wajen ganin ka bar wajen nan. Zan iyakar iyawata wajen tabbatar da Daddy ya ƙyale ka. Ni lauya ce, zan yi duk abin da zan yi saboda kai Faruk." Sun kalamanta ba sa kwantar masa da hankali, don gaba ɗaya ma baya so ya ji koda maganarta. Ba wai don ya tsane ta ko don yana jin haushinta ba, sai don tsantsar baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa. Narma ta sake cewa, "Kai magana Faruk, ka ce wani abu ko zan ji daɗi." Sai a lokacin ya sauke shanyayyen idanunsa a kanta. Haɗa ido suka yi, ya kalle ta na sakan 5 kafin ya janye idanunsa. Tabbas ta rame, kana ganin ta kasan tana cikin damuwa. Damuwar ta bata dame shi ba. Inda zai iya mata magana da yayi magana akan Didi. Amma baya tunanin kowa ya zo a wannan lokacin zai iya buɗe bakin sa yayi magana. Shirin shine alkhairi a gare shi. Umar da kansa ya juya ya koma inda aka ajiye shi. Narma na kiransa amma ya mata banza, ko juyowa bai yi ba. Ba shi da nutsuwar da zai iya kallanta har yi mata magana. Shi ya saka bai ce komai ba. Narma da hawaye shaɓe-shaɓe ta fito ta shiga mota, ta fusge ta da ƙarfi zuwa gida. Tana tafiya tana kuka har ta je gida. Tana shiga falo ta zube a jikin Mom tana kuka mai sauti. Hankalin Mom ya tashi don ita take nema tun bayan fitarta. Ta ce, "Narma, ina kika je? Kin san baki da lafiya kika fita ke kaɗai? Me yasa me kike kuka haka?" "Mom, na je na ga Faruk. Mom, gaba ɗaya an canja min Faruk ɗina. Mom, Daddy ya saka an azabtar min da shi. Mom, abin da nake ji a zuciyata ji nake yi kamar na kashe kaina. Kin ga bouncers ɗin da Daddy ya ajiye suna dukan Umar? Kin ga irin azabar da ake yi masa? Kashe kaina kawai zan yi." Hankalin Mom ya tashi da kalaman Narma, da hanzari ta danna wa Sanata waya. Allah ya taimaka bai yi nisa bai ƙaraso gida. A lokacin Narma take cewa, "Mom, ina son sa, ina ƙaunar sa. Mom, in Daddy bai saka an fitar da shi daga gidan da ya saka aka ajiye shi ba, ni zan yi da kaina. In aka hana ni zan yi wa kaina illa, Mom. Zan iya kashe kaina akan Faruk, Mom." Ta ƙarasa faɗa tana jin sunan Mom ɗin tana kuka. Sanata ya ji ta, ya ƙaraso ya tsayar da ita tsaye ya rungume ta. Sai kuka take yi yana rarrashin ta. Surutai take yi masa barkatai akan Umar, yana ta rarrashin ta yana shafa bayanta. Sai da ta ɗan yi sanyi sannan ya kalle ta ya ce, "Je ki ɗaki ki huta." Za ta yi magana ya ce, "Kar ki ce komai daughter, je ki." Ba musu ta tafi zuwa ɗakin tana share hawaye. Mom ta kalli da akufula ta ce, "Tunda haka san za ta iya binciko inda yake har ta je ta gan shi, me amfanin barinsa a nan? Me yasa ba kai shi inda ba za ta iya zuwa ba?" Dad ya ce, "Shi yasa zan tura ta London." Saboda shi sai daban Najeriya, kenan shi riba akan ta kome. Saboda ta sami peace of mind, shi kuma zan ji da shi. Ya faɗa yana hawa sama ya ban Mom a wajen. Dole ya san abin da zai yi akan Umar kafin ‘yarsa ta rasa hankalinta a kansa. Kaduna. Nela na zaune sun gama magana da Twini a waya. Sai ta kira Salma, tana ɗauka ta ce, "Sisi, ya kike? Ya Hajiya?" Salma ta ce, "Lafiya lau Nela, ya mama da Abi?" "Kowa yana nan lafiya lau. Kin ga alert?" "Eh, na ga kuɗi ya zo. Na ce Nela kuɗin wa ta saka min?" Nela ta ce, "Kuɗinki ne, first salary na ya sauka." Salma ta yi dariya ta ce, "Godiya nake ma'aikaciya." Murmushin yaƙi Nela ta yi kafin Salma ta ce, "Ya kike? Ina fatan yanzu babu damuwa ko?" Murmushi ta kawai bata ce komai ba. Dan maganar da suka gama da Jidda kenan. Salma ta ce, "Nela, dan Allah ki kwantar da hankalinki. In kina tayar da hankali Abi ba zai ji daɗi ba. Yanzu kin samu magana da shi din?" Nela ta ce, "Salma, na faɗa muku ni bana so ya san ina son sa.
Gwara ku taya ni addu'a kawai Allah ya kawo min ƙarshen komai. Ba na jin zan iya furta masa kalmar so gaskiya. Amma Naila, cutar da kanki kike yi. Ni ki faɗa min inda yake a faɗin Kano na je na same shi ne masa magana. Sai cutuwa kike yi a kansa. Ba ke kika saka wa kanki ba, Allah ne. Me aibu dan an faɗa masa? Naila ta murmusa ta ce, Salma, sanin waye shi ba shi da muhimmanci. Ko da yana so na ma, aure da shi ba zai yiwu ba. Na tabbata Abi ba zai aura min shi ba. Da mamaki Salma ta ce, kafiri ne? Salma ta ce, musulmi ne, yana sallah. Musulmi ne, yana sallah kamar kowa. Kawai dai aure na da shi na san ba zai taɓa yiwuwa ba. Balle kuma ni ba zan faɗi suna ba. Kuma sannan ba zan ce ina son sa ba. Salma ta yi shiru kafin ta ce, Naila, kar ki cutar da kanki. Ni na san Abi in dai kina son sa shi ma zai so shi, Naila. Naila bata ce komai ba, Salma ta ce, kin yi shiru. To me zan ce miki, Salma? Asalin gaskiya ta na faɗa miki, Salma. Na san ina son sa, ina ƙaunarsa, amma ba zan iya furta masa ba. Kuma ba zan iya faɗa muku sunansa ba ko da zan mutu. Ƙarƙari in na mutu ku ce soyayya ce ta kashe ni ke da Jidda. Tabbas in na bar duniya a yanzu da tarin soyayyarsa a yin ajalina. Salma ta sake karya murya, za ta yi magana Naila ta katse ta tace, "Ya Didi, tana lafiya?" Salma jin ta kawar da maganar sai ta ce, "Allah ya kawo miki mafita, in alkhairi ne a gare ki Allah ya zaba miki shi, yar uwa." Ta amsa da amin kafin Salma ta ce, "Didi tana gida? Da dai ta fita daga nan da yake nan ta kwana." Naila ta ce, "Ta kwana a gidan Hajja? Lafiya dai ko?" Ba kalau ba dai, takadirin kanin nata ne mana. Dan kuka mai jawo uwarsa jifa. Gaban Naila ya faɗi mutuƙa ta ce, "Me ya faru?" Salma ta ce, "Wai ƴar sanata Sagir yake so dan tsaba ba shi da hankali. To ko ni zaune gari banza babana ba sanata ba yazo ya ce yana so na, ba sai na saka an yi masa abin da har ya mutu ba zai manta ba. Ke ko ba ni ba, ko wace bata kai ni rufin asiri ba ya ce yana so, sai mun haɗu mun hana ta sansa, saboda mamijin da za a so ba ne. Wai kafa ya ɗauka ya je har Abuja, gidan Kano Central Senator, wai yana son ƴar sanar ma. Ki ji fa Naila. Barista Nasfa wacce yake gani a social media ya ji neman aure don tsabar ƙarfin hali irin nasa. Tsabar wiwin da yake sha ta taɓa masa ƙwaƙwalwa. Har da kwasar gajojin 'yan daban yaransa suka tafi wai neman aure. Ai kam sanata ya yi ram da shi, ya saka an ɗaure shi, yana neman hanyar da zai kai shi prison. Kuma ya ce sai ya yi life in prison. Dididim dum haka ƙirjin Naila yake bugawa. Ta zazzaro ido waje kamar Salma ɗin tana ganin ta. Duk da esin da ke ɗakin gumi ya gama wanke mata jiki saboda tashin hankali. An kama Umar. Umar ɗinta da ake zance ne zai life in prison? Umar fa masoyinta. Salma ta katse mata tunaninta ta hanyar cewa shine fa hankalin baiwa Allah ya tashi. Ta shigo tana kuka abin tausayi. Allah ya haɗa ka da ɗan uwa irin Umar ma ko kaddara. Haka kawai ya saka hankalin baiwa Allah ya tashi. Hajji Haddadi ta yi magana, ya ce zai san yadda za a yi. Za a yi wa sanata ɗin magana ko zai fito da shi. Gashi an ce ba shi da kirki ko kusa, baya ɗaga ƙafa akan komai. Da kire ya amince ba da Umar. Ke ni fa na Umar ya cancanci fiye da haka. Tsabare ni da tsaurin ido ya ɗauki ƙafa ya je har gidansa wai yarsa yake so? Ni ban ga laifinsa ba. Naila bata iya cewa komai ba, domin ƙwaƙwalwarta ta tafi hutun rabin lokaci. Salma bata damu da shirinta ba, ta kuma cewa jiya da daddare Hajji ta saka ta dawo nan ta kwana saboda gidan babu kowa. Kuma kin san ƴan daba ƴan uwansa masu jin haushinsa, wasu za su iya shigowa su cutar da Didi. Inda mutumin kirki ne ma sai ka tausaya masa, gwara ma haka. Naila hawaye ya gama wanke mata fuska, hawaye na tausayin masoyinta, hawaye na tausayin abin ƙaunarta, hawaye na tausayin halin da yake ciki a wannan lokaci. Hango fuskarsa take yi tana tunanin yadda ya koma a yanzu. Gaba ɗaya nutsuwarta ta bar gangan jikinta. Da kyar ta iya buɗe baki ta ce, "Allah ya kyauta." Daga haka ta yanke wayar ta toshe bakinta da hannunta, ta fashe da kuka mai sauti. Mama tana tsaye daga bakin ƙofar duk hirarta da Salma ta ji. Girgiza kai take yi domin wannan soyayyar da Naila ta fara babban makami ne a gare ta. Tun daga shi ta ji tana cewa mahaifinta ba zai amince ba. Lalle tsuntsu ya faɗo daga sama gasasshe. Shigo a ɗakin ta tana kallon Naila. Naila tana ganin ta ta manta halin da take ciki. Ta miƙe a guje ta faɗa a jikinta tana kuka. Mama tana shafa bayanta a hankali cikin rarrashi ta ce, "Yi shiru, kar ki damu, kwantar da hankalinki." Kuka Naila take yi sosai tana tausayin Umar da Didi. Jikinta har rawa yake yi saboda tashin hankali da tsananin bugawar zuciya. Mama ta ɗago ta daga jikinta ta kalle ta tace, "Naila, ko baki faɗa min ba idanuwanki sun faɗa min soyayya ce ta saka ki a wannan yanayi. Kar ki damu, kar kuma ki tsorata. Ni uwa ce a gare ki. Zan shige miki gaba wajen samun duk abin da yake so a wajen mahaifinki. Haka ne hasashe na ko?" Naila ta yi shiru ta sunkuyar da kai sai hawaye da yake zare akan fuskarta. Mama ta sake janta a jikinta ta ce, "Kar ki damu, ki nutsu. Ina tare da ke a koyaushe. Na kuma yi miki alƙawari zaki samu wanda yake so ko waye shi. Kar ki damu da faɗa min waye shi a yanzu. Ki bari sai lokacin da zuciyarki ta aminta da ki faɗa min. Ni kuma a lokacin zan jajirce kamar kowace uwa na samu miki da farin ciki.
Zan sadaukar da komai wajen ganin kin mallaki wanda yake so. Zan iya yin komai don tabbatar da cika burinki, Naila. Naila kwanciya ta yi a jikin mama tana kuka, tana jin wani ɓangare na zuciya tana tabbatar mata da abin da maman ta faɗa. Idanta a kulle cikin tausayi da soyayyar Umar. Mama sai da ta bar Naila ta yi kukanta sosai, sannan ta ɗago ta daga jikinta, ta ƙarasa da ita kan gado ta zaunar da ita. Ta tashi ta kawo mata ruwa a glass cup. Ta sha, ta zauna a gefenta tare da riƙe hannunta tana kallanta. Naila sai sauƙi ajiyar zuciya take irin ta wacce ta sha kuka ta gaji. A tausashe mama ta ce, "Ki nutsu, ina tare da ke akan duk abin da kike so. Mahaifiyarki ne ta bawa amanarki, ba zan taɓa barin wani abu ya cutar da ke ba." Naila ƙarfin gwiwa maganar mama take ƙara mata. Hakan ya saka ta ɗaga kai, mama ta ce, "Sanar da ni yaushe kika fara sansa, sannan a ina yake?" Naila ta sayar da kai ta ce, "Mama, dan Allah ba na so Abi ya sani." Ba zan sanar da shi ba, Naila. Ai wannan sirrin uwa da yarta ne. Naila ta sauke numfashi ta ce, "A Kano yake da zama, mama, kuma ni ma ban san lokacin da na fara sansa ba." Mama ta ce, "Ya sunansa?" Naila ta kalli mama sai bata ce komai ba. Mama ta ce, "Shikenan, ba sai kin faɗa min waye ba. Amma me yasa yake cewa Abi ba zai amince ki aure shi ba? Yana da wani hali mara kyau ne? Ko ba musulmi ba ne ba?" Naila a sanye ta ce, "Musulmi ne, mama, kawai dai." Sai ta yi shiru bata ce komai ba. Mama ta ce, "Ina jinki, kawai dai me?" Naila ta kalli mama ta ce, "Dan Allah mama, mu ban maganan nan kawai." Mama ta yi murmushi ta ce, "Shikenan Naila. Ki daina saka damuwarsa a cikin zuciyarki. Komai zai zama labari, kin ji ko?" Naila ta daga kai, mama ta ce, "Dama na zo na sanar da ke, Abi ya ce za ki yi baƙo yau, sai ki shirya tarbar zuwansa." Naila ta amsa a sanye, mama ta dafa ta tace, "Kar ki damu, za ki auri wanda yake son insha Allah." Murmushin yaƙe kawai tai don ko amin ɗin bata ce ba, to in ta ce amin ta wace hanya auren zai zo? Da farko dai Umar bai ma san tana son sa ba. Na biyu, yanzu haka Umar yana kulle, babu ranar fitowarsa. Na uku, ko da yana nan, ita dai ba za ta ce tana son sa ba. Na huɗu, Abi ba zai amince ta aure shi ba. Duk da Abi baya damuwa da lalle sai mai kuɗi za a aura, amma yana son good background da kuma good manners, wanda ta tabbatar da Umar ya rasa. To akan me za ta ce amin? Gwara ta yi shiru kawai, kar ta faɗa da bakin mala'iku. Mama ta ce, "Ki yi ƙoƙari ki dinga sakewa. In ba haka ba Abi zai takura ki akan rashin son sake wannan taki." Kai ta ɗaga kawai, mama ta fita, ita kuma ta koma da baya tana ajiyar zuciya. Ko ya Umar yake yanzu? Wani hali yake ciki? Allah sarki Umar, ya haɗa da sharrin su. San masa wani kenan. Ni ina nan ina haukan sansa, shi yana can yana sadaukar da ƙuruciyarsa akan wata. Ko da yake abin da nake ji shi ma yake ji a zuciyarsa akan wata. Amma ni ba zan iya furta ina son sa ba. Gwara na mutu. Eh, gwara na mutu kawai na huta. Bayan a gaba na yake wacce take son nasa faɗa a waya? Ga wulakancin da Didi ta faɗa min yayi mata a gabanta. Me ya kai ni cewa ina son Umar? Gwara na yi shiru kawai na auri wanda suke so na. Tunanin da take yi kawai a zuciyarta kenan, ita kaɗai a cikin yanayi na damuwa da bugawar zuciya. Sai bayan sallar isha'i sannan aka turo ta zo bakon ya zo. Da kyar ta samu ƙarfin gwiwar motsawa daga inda take, ta miƙe ta canza kaya zuwa doguwar riga ta silk mai kyau da santsi. Dinkin bubu ne, amma wacce ake yayi, wacce ake ɗan ɗaure ta daga ciki. Ta yi mata kyau sosai, ta saka hular kayan, sannan ta yafa mayafi ta fito zuwa falon. Yau ma dai baƙuwar fuska ta game da ita. Daman Abi ya ce mata mutum huɗu ne har Abbas. Ta zauna da mutum biyu, ga na uku, na hudun kuma Abbas ne, dama ta sani. Kamar sauran bata haɗe rai ba kuma bata kore shi ba. Sun gaisa da girmamawa, ya gabatar da kansa, ita ma ta gabatar da kanta. Sun ɗan tattauna kafin ya yi mata sallama ya tafi. Kamar koyaushe yau ma dai Abi na zaune a falo ta dawo. Shi da yaya je ne da kuma mama. Da sallama ta shigo kamar ba za ta zauna ba, sai kuma Abi ya kira ta. Dole ta dawo ta zauna, gabanta na faɗuwa matuƙa. Abi ya kalle ta ya ce, "Mama na, kun gaisa da Lamin ɗin?" Naila ta ɗaga kai ta ce, "Eh Abi, ya tafi ma." Abi ya ce, "Daga kansa zan dakatar da duk mai zuwa neman aurenki. A cikin Umar, Lamin, Abbas da Hashim, ki ɗauki guda ɗaya a cikinsu. Dukansu na amince da iyayensu, aikinsu, iliminsu, halayensu da sauransu. Sannan kowanne ɗan babban gida ne, sun fito daga gidan mutunci da tarbiyya. Babu ɗaya a cikinsu da yake shan koda ta ba balle a kai ga batun maye ko wani abu. Babu wanda na bawa damar zuwa wajenki a cikinsu, har sai da ni bincike a kansu, sannan na bari suka zauna da ke. Kun tattauna da kowanne a cikinsu. To ki zaɓi guda ɗaya da yake jin zaki iya zaman aure da shi a cikin guda huɗu. Ai na san ba za ki rasa wanda ya kwanta miki a rai ba. In kuma ɗan uwanki abu kika ɗauka, duk ɗaya ne." Laila gaba ɗaya kalaman Abi tarwatsa mata zuciya suke yi, dan gaba ɗaya abin da yake lissafowa samarinta suna da shi. Ita kuma hange take yi Umar ba shi da ko ɗaya. Gashi Abi ya jefa ta a tsaka mai wuya. Ta yaya ake tunanin za ta iya ɗaukar mutum ɗaya a cikinsu da sunan tana so?
To wa take so ɗin a cikin su? Ita ko kamanninsu ma bata tunanin za ta iya hange a idanunta, balle ta yi batun su. Ko waya suka kira ta bata jimawa take sallama da su ta kwanta. So ɗaya take wa mutum ɗaya tak a duniya, kuma shine Umar Tiger. Ta kuma tabbata san bashi da wani amfani tunda ba aurensa za ta yi ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 21. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.